Babbar kotun jihar Kano ta bayar da umarnin a sake gwada lafiyar kwakwalwar Hafsat Chuchu a asibitin gwamnatin jihar, sannan a ci gaba da tsare ta a gidan yari na Kurmawa. Kotun da ke zamanta a kan titin Miller Road ta bayar da umarnin ne a ci gaba da shari'ar zargin Hafsat Chuchu kan kisan wani yaron gidanta mai suna Nafi'u Hafiz. Tun da farko kotun ta karɓi sakamakon gwajin ƙwaƙwalwa da aka kawo daga asibitin kula da ƙwaƙwalwa na gwamnatin tarayya da ke Dawanau. Amma mai shari'a Zuwaira Yusuf ta bayar da umarnin a sake gwada lafiyar kwakwalwar wadda ake tuhuma asibitin kula da ƙwaƙwalwa na gwamnatin jiha. A cewar mai shari'a Zuwaira, daga baya za ta auna tare da tantance tsakanin sakamakon farko da na biyu domin kotu ta yi adalci. A zaman kotun da ya gabata dai, mai shari'a Zuwaira ta bayar da umarnin auna kwakwalwar Hafsat Chuchu a asibiti. A wani ci gaban kuma, kotu ta hana belin mijin Hafsat, wato Ɗayyabu Abdullahi, da Adamu Muhammad da Nasiru Muhammad da aka gurfanar a kan bayar da bayanan ƙarya da nufin kare Hafsat daga fuskantar hukuncin kisa da ta yi wa Nafi'u. Alƙalin kotun mai shari'a Zuwaira Yusuf ta bayyana cewa laifin da ake tuhumar su da shi laifi ne babba wanda ba zai yiwu ba a bayar da belin kai tsaye, sai dai tare da wasu hujjoji. Sai dai ta bayar da umarnin fara sauraron shaidun akan abin da ya shafi shari'ar su. Lauyoyin waɗanda ake tuhuma, Barista Sani Ammani da Haruna Magashi da Rabiu Abdullahi, sun nemi kotun ta sa lokacin sauraron shaidu a kusa kada ya wuce kwanaki 14, ko kuma a riƙa sauraron shaidun a kullum, dogaro da sashi na 390 3 cikin baka da kuma 4 cikin baka na kundin shari'ar laifuffuka na jihar Kano. Daga ƙarshe alƙalin kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa 26 ga watan Maris na shekarar 2024 domin ci gaba da sauraron shari'ar.